Ouais, la famille, partagez la vidéo, la famille. La famille, ku yi partager wanga video. Yau na haɗu da wani labari, ko kuma in ce jiya na haɗu da wani labari. La famille, an yi wata gwabjejeniya fa tsakankaninmu da Turawan nan fa. Saboda su Turawan nan su gani suke yanzu wai har yanzu suna da damar da za su iya hauda ma Nijar duk dokar da suka ga dama, amma kuma ba haka nan ba ne ba. Baba Cani ya ce no, ba ta yiwa. La famille, an zo gaba wadda za su iya ganewa, wadda za su ganewa idan suna ganewa, idan can ba su gane ba. Yanzu Nijar fa ba ƙarƙashin kowace ƙasa take ba, muna cin gashin kanmu ne. Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya bar mun kai Baba Cani. La famille, an yi wata gwabjejeniya, Turawan nan sun zo sun ƙaƙaba mu Nijar wani irin abu da haka, sun ce ɗan Nijar ba zai tashi daga cikin Nijar ba, wai ba za a iya bashi biza ba daga cikin Nijar, wai idan yana son ya tai Turai, wata ƙasa ɗaya daga cikin ta Europe ɗin nan, dole sai dai ya tashi ya ta wata ƙasa makwabciya sannan a bashi biza. To shi ma Baba Cani fa ya ce to in miyar da kuke dafawa tun da dai kun ƙi yarda a gyara, to ni ma bari in muku irin tawa. Shi ma Baba Cani sai ya ce haka nan, dole daga can, dole sai dai in kana so ka zo Nijar, dole sai dai ka tai Rasha ko kuma ka tai Turkiya ko kuma ka tai Switzerland sannan a baka biza in dai kai Bature ne ka zo Nijar. Vive le Niger! Gaskiya a tarihin Nijar ma ni anya ni na taɓa jin irin wanga abu mai ƙayatarwa wanda aka mari Nijar kai tsaye ta rama. La ilaha illallah. Allah ya bar mana kai Baba Cani. Vive le Niger, vive le AES, vive le configuration. Kuma dole Bature dan ubanka sai ka biya ta wajen Natali, tana can Burkina Faso, ta baka odar ka shigo ƙasashenmu na AES. Vive le AES! Wonderful.
To fa, a nan fa babu abin da ake tattauna illa magana shugaban ƙasar Amerika Trump a dukkanin faɗin social media, dukkanin kafafen watsa labarai na duniya a halin da ake ciki yanzu. Dan an gan shi yanzu kwana 3 ba a ji ɗuriyarsa ba, ba a ji ya yi waya da wani ba, sannan ba a ji ba shafin yanar gizonsa ba ya yi magana ba, ya yi posting ba a kai ba, kuma ba a gan shi ba a cikin ofis ɗinsa wanda ike gidan gwamnatin tarayyar Amerika, ba a ji ɗuriyarsa ba kwata-kwata kwana 3. Shi ne ake zaton cewa ko ya mutu ne, ko ya mutu ne ba shi da rai, don an ga motoci na tallafin gaggawa sun zagaye gaba ɗaya gidan gwamnatin tarayyar Amerika a halin da ake ciki a yanzu. A yanzu dai wannan hashtag ɗin ta yi ƙarfi a social media, ita za ka ji ana magana hashtag ɗin nan, ya mutu ne Trump ko yana da rai? Kowanne posting za ka ga shi ake faɗa a yanzu. An san Trump ɗan siyasa ne babba a duniya, kuma mai son ji zantuka ne irin na tada tarzoma a ƙasashen duniya na tashin hankali. Aka ji shi shiru, shine jama'a suke ta ɗuriyar wai ina Trump ike, ina Trump ike a halin da ake ciki yanzu. To amma yanzu mataimakin shugaban ƙasar ya fito, JD Vance ya fito ya yi magana cewa a kwantar da hankali al'ummar duniya miliyoyi, yana nan cikin ƙoshin lafiya, yana cikin gidansa. Abin da isa ba a ji ɗuriyarsa ba har kwana 3 ba, sabida ayyuka ne suka yi mai yawa. To kun ji abin da ake ciki yanzu kenan. Me za ku ce al'umma a nan wajen? Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, assalamu alaikum. Yanzu nake magana cewa za a shiga meeting. To ashe gashi nan kuma an shiga meeting din don a fuskanci wannan al'amari. Lallai da buƙatar a shiga meeting a saita yadda za a karɓi Isra'ila, yadda za a karɓi wato Gaza gaba ɗaya, yadda za a yi dealing da Gaza. Al'amari ne wanda lallai yana buƙatar duk jami'an tsaro ga su nan, cabinet na gwamnati da tsaro duka za a haɗu gaba ɗaya a tattauna don a ga yadda za a shawo kan wayannan al'amari. Kuma abu ne wanda yake very sophisticated, saboda ba su taɓa tunaninsa ba, ko da yake sun san lallai akwai motsi da yake nuna ba iya motsin 'yan Gaza ba ne. Amma dai gaskiyar magana, Hezbollah nan da ta shigo, to al'amura za su canza gaba ɗaya a Gaza. Al'amura sun fara kwancewa Isra'ila, kuma sun fara ƙwace musu, domin duk abin da da ba a iya yi za a zo a yi shi yanzu. Mai da kuke kallo yanzu, wai jirgi An fara sauke jirgi, jirgi ya sauko, a sauke shi ta ƙarfin tsiya. Suwa suke da wannan kan aikin in ba mutanen Hamas ba, in ba mutanen Hezbollah ba? To lokaci yayi da suka faɗo, yanzu kuma aikin zai canza. Ita ma Isra'ilan za ta zo ta gagare su, za su riƙa Gazan za ta zo ta gagare su, za su zo su fara matsawa yadda aka fara korar a zaitun ɗin nan. Zaitunan nan akwai annabin da aka haifa a wannan gunkin zaitunan ɗin. To nan Allah yadda za su bar gurin, za su matsa nan gaba kamar yadda muke kallo yanzu sun tafi Nablus. To nan ɗin ma dai muna ganin Allah yadda za su ƙara gamuwa da wata mummunan masifar wacce tafi wacce suka samu a can gurin ma, insha Allah.
To fa, a nan fa majalisar ƙasar Iran sai a hankali abubuwan da suke faruwa a yau ɗin nan da muke ciki, wannan Asabar ɗin. Fa a yau ne majalisar tarayyar ƙasar Iran suka fara jefa ƙuri'ar fita daga cikin wannan ƙungiyar mai kula da makamashin nukiliya. A yadda rahoton ɗin ya fitar na tarayyar jamhuriyar ƙasar Iran, majalisar kenan, inda take faɗa take cewa za ta fita daga cikin hukumar mai kula da makamashin nukiliya domin ya zamto cewar ba su ba ruwansu, in makamin nukiliya miliyan 1 za su yi, ba ruwansu da wani isa musu baki, kuma duk wanda ya ce zai sa musu baki za su ɗaura ƙafar wando ɗaya da su, in ji majalisar ƙasar Iran ɗin. Shine take ba gwamnatin ƙasar shawarar cewar lallai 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 wannan doka da muke kaɗawa a yi sauri a sa hannu a yi amfani da ita ta fara aiki a nan ƙasar ta Iran. Har suka ƙara da cewa sun ji wasu ƙasashe kamar irin su Faransa, su Germany, su Ingila suna cewa za su sa musu takunkumi mai ƙarfi wanda za su hana su fita da kayayyaki domin su je su yi harkoki domin su samu kuɗaɗen shiga da fita. Inda ƙasar Iran ɗin na jiyo tana cewar duk wanda ya ce zai sa mata takunkumin hana fita da fetur ɗinta ko kuma wasu kaya su shigo, duk to ƙasashen duniya an daina kai musu wasu kaya wanda ya danganci ko man fetur ko kuma kaya na masarufi wanda za su yi amfani da su, domin za su toshe wannan hanyar tasu ta koginsu wanda ba wani kaya da zai yi fito ya shiga ya fita babu shi, babu dalilin. In dai aka ce wannan ƙasashe zuwa Faransa, zuwa Ingila, zuwa Germany za su sa musu takunkumi, da wasu ƙasashe guda biyu suna nan su ma ƙasashe dai guda biyar suka ce za su sa ƙasar Iran wannan takunkumin. To a yanzu dai maganar da ake yi a yanzu, dukkanin majalisar sun haɗa kai sun ce lallai lallai majalisar ƙasar Iran tana ba wa gwamnatin ƙasar shawarar ta fice lallai lallai daga cikin wannan hukuma mai kula da makamashin nukiliya nan take ba da wani ɓata lokaci ba.